أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله mun yi niyya yau za mu fara littafin Iziya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sire muna, ya fahimtar da mu mu faɗi daidai. Inda Allah ya ƙaddara aka yi kuskure, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe muna kurakuran da muka yi, shi fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka faɗa da kuskure, Allah ya shahe shi ga zuciyar masu sauraro. Malam ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu amrin zibalin lam yumda bi bismillah fa huwa abtar. Shi yasa duka malami in zai fara wani abu sai ya fara da bismillah. Manzon Allah ce duk wani abu mai muhimmanci ya an ka fara shi ba da bismillah ba, wannan abu wato mai yankakken albarka ne. Malai ci gaba cewa alhamdulillah, godiya sun ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu gaba ɗai. Wa ashhadu, na shaida Allah ilaha illallah, ba abin bauta ma da gaskiya bautar ta amfane shi sai Allah. Akwai abubuwan bauta da ake bauta ma, amma wannan bauta ba ta amfanin masu ita. Abin bauta wanda ake bauta ma bautar ta amfani mai bautar sai Allah shi kadai ne. Wahdahu, shi kadai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadu, abduhu, bawan shi ne, wa rasuluhu, manzon shi ne, sallallahu alaihi wa sallama. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sun tabbata a gare shi, su ƙara tabbata a gare shi. Wa ala sa'iril anbiya, kuma tsira da amincin nan Allah su tabbata ga sauran annabawa, wal mursalina, da manzanni, wa ali kullin, da alayen kowane ɗaya daga cikin annabawa da mursali ɗin, amincin Allah ya tabbata a gare su. Wattabi'ina lahum, da masu bi gare su, amincin Allah wato ya tabbata ga masu bin annabawa ɗin bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Amma ba'd, bayan haka, fa yaqulu al-abdul faqiru, bawa wato mabukaci, talaka, ila Allah, mai buƙata zuwa ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Wani bawa ne talaka mai buƙata zuwa ga Allah? Shine Abul Hasan, uban Hasan, Ali, shine Ali al-Maliki, ba Maliki kenan, mazhaban Malikiya yake bi, akan ta ne yayi wannan littafi. Ash-Shaziliyu, ba Shazili kenan, jingina zuwa ga ɗariƙa shi, ɗariƙa Shaziliya. Gafara Allahu lahu, Allah shi gafarta masa, wali walidaihi, kuma ya gafarta ma mahaifansa, wa mashayikhi, ya gafarta ma malamansa, wa ikhwanihi, da yan uwansa, wa sa'iri ahli sunna, da dukkan ahli sunna duk inda suke, a ahli sunna al-muhammadiyya, da sauran ma'abuta sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, duka Allah shi gafarta musu. Mala yayi ma kowa addu'a inda musulmi ne. Hadhihi muqaddimatun, wannan wata abin gabatarwa ce, fi masaila, a cikin mas'aloli, min al-ibadati, na ibada. Zai gabatar da wannan ƙwarya-ƙwaryar littafiya zuwa wato dangane da mas'aloli na ibada, wa gairi zalika, da wani wato wannan kenan mu'amala, bayan ibada da mu'amala tsakanin mutane duka zai yi bayani gurgudun iko. Ya yi wannan littafi ne ala mazhabil imami Malik, bisa ga mazhaba Imamu Malik, Malik ibn Anas, Malik dan Anas, rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ji kansa ya gafarta masa. Liyan tafi bi hal wuldanu, Malik ya ce ya yi wannan littafi ne domin yara su amfana da shi, kamar yadda muke faɗa karatun wannan da muke yi, wato na yara ne da mata da waɗanda suka yi kama da su. Muna fata su yi sauraro mai kyau, insha Allahu Zai amfane su. Malai ya rubuta wani littafi liyan tafi a bihal wuldan, domin yara su yi amfani da shi, wa nahawuhum, da masu kama da su, kenan wanda ba yara ba ne amma ba su yi karatu ba, to su ma in sun bi wannan littafi zai amfane su insha Allahu ta'ala, in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Lakhastuha min kitabi, na rairayo wannan Izziya ne, na ji tsinto ta ne cikin wani littafi nawu almusamma, wanda ake ambato littafin da ake ce ma wato bi Umdatus Salik. Akwai wani littafi nawu babba da ake ce ma Umdatus Salik, a cikin shi na rairayo na cinto wannan Izziya, na hiddota da cikinta, in shi Malam Ali. Kuma na yi shi ne shi wancan littafi ala mazhabil Imam Maliki, bisa ga mazhabar Imam Malik. Na yi shi fil ibadati, a cikin ibadu, wa gairi zalika, da wani wannan, minal mu'amalati, na mu'amala, mu'amalatin din bai rubuci. Wasan maituha, na ambaci wato wannan littafi, ita wannan Izziya na ambace ta bil Muqaddimatul Izziya, cewa abin gabatarsuwa kuma Izziya. Izziya ɗin nan jinginawa ne zuwa ga anguwar da malam yake zaune a Alƙahira, anguwar da yake zaune, ra'as Sawiqatul Izzi. Ra'as Sawiqatul Izzi kenan, Sawiqatul Izzi sunan anguwar da malam yake zaune ne a Alƙahira. Sai ya jingina Iziyar tashi zuwa ga, ya jingina wannan littafin ya ta cewa ita Izziya ce. Kuma a ce kana zamne a Tallaje, ka ce hadhihi Muqaddimatu Tallajiyya. A yanzu doktor malam Kwari ta gine yake, sai ce wato Muqaddimatu Kwaritagiya. Haza ala sabilil misal. Kenan Izziya innan jinginawa ne zuwa ga anguwar da malam yake zamani wanda ya rubuta ita Izziya ne. Ya rubuta wannan Izziya, mu ce Tallashiya ko Kwartagiya ko mu ce Liboriya misali, in Liboriya kake malamin yake zamne, ya jingina ne zuwa ga anguwar da yake zamne. Wannan misali ya isa. Ya yi wannan littafi lil jama'atul azhariyya, ga jama'a ta Azhar kenan, ya da masu kama da su, wanda za ta amfani musulmi ba mutanen Azhar ɗai ba. Ga shi ga ta ga hannun munan Afirka muna ka karantawa. Mustamilatan, wannan littafin ya ta kumshi ala da ashara baban, bisa ga babi 11, wato ta kumshi babi 11. Shi kuma idan aka ce babi, duk inda aka shi an ce babi, na'am, to akwai, za ka samu akwai fusul a ƙarƙashin babi. Babu kaza, za ka samu fusul a ƙarƙashin shi. Shi kuma fasalin, an ce fasulun, za ka samu masail, ya ƙumshi masail. Kenan babi ya ƙumshi fusul, fasulun shi kuma ya ƙumshi masail. Su kuma masail, kowace mas'ala ita kuma ta ƙumshi wato jumal. Kowace jumla ita kuma ta ƙumshi wato kalimat. Kowace kalma ita kuma ta ƙumshi huruf. Haka abin yake tafiya, ku kiyaye ya ku yara ɗalibai. Na'am. To sai ce babul awwal, wannan shine babe na farko fit tahara, kuma wannan babe zai magana a cikin tsarki. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai cewa wa ma anzalna wa anzalna, astaghfirullah, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama, in ji Allah madaukakin sarki. To alma'u tahuru, ruwa mai tsarki, shine ma kana Tehran, wanda ya kasance tsarkakakke, fi nafsi, cikin kanshi, ruwa ne wanda akan kanshi tsarkakakke ne, mutahhiran li ghairihi, kuma mai tsalkakewa ne ga waninsa, kama ilbahari, kamar ruwan kogi, ruwan isa, wal bi'ri, da ruwan rijiya, wal matri, da ruwan sama. Duk waɗanga ruwa ruwa ne masu tsarki, idza lam yatagayyar shay'un min awsafihi salasa, Idan wani abu daga cikin siffofin shi uku ba su canza ba. Idza lam yatagayyar, idan bai shirkita ba, idza lam yatagayyar shay'un min awsafihi, idan wani abu na siffofin shi as-salasa guda uku bai canza ba, bai shirkita ba. Na'am. Siffofin su ne wahiyar launu, shine launin ruwan bai canza ba. Kowa san launin ruwa, ruwa launin su wato sananne ne ga mutane. Su baka ce musu baƙaƙe, baka ce musu farare, baka ce musu shashaye. Launin ruwa wato sananne ne ga wanda ya san ruwa. Da kaga ruwa sun yi sha, to akwai abin da ya shiga ciki. In kaga sun yi baki, akwai abin da ya shiga ciki. In kaga sun yi fari, akwai abin da ya shiga ciki. Su kama ba su da kular nasu wanda za a ce gashi cikin waɗannan kular da mutane suka sani. Su suna da nasu kular wanda an san su da shi. In kaga ruwa sun yi farare, to akwai wani abun da ya shiga ciki, asalan ba farare ba ne. Na'am. In kaga ruwa sun yi tsanwa, asalan ruwa kularkinsu ba tsanwa ba ne, akwai abin da ya shiga ciki. Shine wahiyar launu, in kaga launin su ya canza, wa ta'amu, ko ɗanɗanon su ya canza. Ruwa ga yadda suke su ba su da ɗwaci, ba su da zaƙi, ba su da bauri, ba su da nyami. In ka ji ɗaya cikin wannan ga ruwa, to shiga ya yi. Warrihu, haka nan iska, ruwa ba su da ƙamshi, ba su da ɗoi, ka ji wari, duka ba su da wannan. In ka ji ɗaya cikin wannan ga ruwa, to shiga ya yi. Bima yanfakku anhu galiban, to in sun ka canza launin nasu ya canza, ko ɗanɗanonsu ko iskansu, ga abin da yana rabuwa da su a wato ga mahi yawa, ba abu ne wanda yake tabbatacce ne tare da su ba. A wannan abu rababbe shike game da su, da an ji shi cikin su, to shiga na yayi. Ga asalan suna rabuwa da shi, ba tare suke ba. Kallabani, kamar nono, da ka ji nono cikin ruwa, to ka tabbata shiga yayi, asalan babu nono tare da ruwa. Wal asli, haka nan zuma, in ka shi wato zaƙi na zuma, ko ka ga alamunta wato bisa ruwa, shiga ta yi, ruwa ba tare suke da zuma ba. Wal bauli, haka nan hitsari, wal azra, da kashi. Fa in tagayyara shay'un min awsafi salasa, idan ɗaya daga cikin siffofin nan nashi uku sun ka canza, bima zukira, da wannan abu da aka ambata, ruwa sun shiga ko kullu ko wani abu wani wuhi da abin da ya kama da shi, to fala yasihhu alwudu'u minhu, arwala ba ta inganta da wannan ruwa da farau-farau ya shiga ciki, ko zuma ta shiga ciki, ko nono ya shiga ciki, da abin da ya kama da wannan. Waral gusulu, haka nan wanka na janaba bai inganta da wannan ruwa. Duk inda kashi ya ambaci gusul nan, to wanka na janaba yake nuhi. Wal istinja, haka nan wannan ruwa ba su yin tsalki, ka yi kashi ko ka yi tsari ka yi tsalki da su, ba su yi. Wal mutagayyiru bitahiri, ruwan da sun ka jirkita ko da abu mai tsalki, tahirun, masu tsalki ne. Idan sun shiga cikin abu mai tsalki, to masu tsalki ne. Ruwa sun ka shiga cikin kullu, kullu ya shiga cikin ruwa kai, ko a ce petrol ya shiga ciki, ko zuma ta shiga ciki, ko nono ya shiga ciki, to sun canza, yanzu ba su aiki na ibada, amma suna aiki na al'ada, ana iya sha, ana iya dahuwa da su. Kenan tahirun, mai tsarki ne wannan ruwa, amma gairu tahurin, ba mai tsarkakewa ba ne. Gairu tahurin, ba mai tsarkakewa ba ne. Da aka ce tahurin, wato ya aka ce tahurin, wato mai tsarkakewa. Amma ka ce kai ma ta'un dhamma, tahurun, kenan mai tsarki ne. Amma tahurin da yake gairu ne, ya zama muzafa gare shi, tahur wato mai tsarkakewa. Kamar ka ce wudu, alwala, amma in ka ce wadu'u, ruwan alwala. Kamar ka ce as-sufur, sahur kenan su, amma in ka ce as-sahur, wato abincin da ake safur da shi. Na'am. In ka ce alfutur, kari kenan, amma fa in ka mata wasali sama, alfatur, ainihin abincin da ake ci wajen kari. To shine wannan, akwai yan uwansu da dama, shine wato shine wannan. Na'am. Yanzu mai tsarkakewa kenan. A yusta amalu, ana aiki da shi wato fil adati, a cikin al'ada, tunda yana da tsarki. Amma wala yusta amalu, Ba aiki da shi fil ibadati, a cikin ibada. Wal mutaghayyir bin najisi najisun, amma ruwan da sun ka cuɗanya da najasa, to su sun wannan ruwa sun zama najasa. La yusta'malu fi shay'in min al'adati, ba aiki da su cikin wani abu na al'ada, kamar ba a shan su, ba a dahuwa da su, ba a wanki da su, ba a yin wani abu duka. Wala fi shay'in min al-ibadati, bale kuma a yi aiki da su cikin wani abu na ibada. Wa idza tagayyara bima huwa min qararihi, amma in ruwa sun ka shirkita, sun ka canza da wani abu wanda yake daga matabbacin wurin ne, katturabi, kamar ruwa sun ka taru ga wani wuri, ƙasa baka ce ruwa sun kai baki, ko ja ce sun kai ja, ko ƙasa tana da gishiri, ga asalin ƙasar wurin tana da gishiri, sai aka yi ruwan sama sun ka taru da yawa amma sun yi gishiri gishiri, ko tana da kanwa, ruwan sun ka taru, tafki ne gashi babban ruwan sama ne sun ka zuba amma suna da kanwa kanwa, to wannan bai cuta musu da komi, wannan bai ɗebe musu tsalkin su, suna nan da tsalkin su. Shi yasa ya ce kattura bai kamar ƙasa launinta sun kai launinta, walmihi ko gishiri, wan Nura ko kwarmata, ko ƙasar wurin fara ce sun kai fari, aw ma tawallada minhu, ko suka garwaye da abin da ya haihu daga wurin, wato saboda daɗewa abin da ya haihu daga ruwan, katta hulubi, kamar gamsa kuka. Gamsa kuka in ruwa sun ka daɗe ba su da yawa, wani abu tsanwa na lulluɓe su, to ko da wannan abu tsanwa ya lulluɓe su, kana iya wato ture shi ka ɗibi ruwan ka yi amfani da su, wannan kasancewa sun yi wannan tsanwa bai ɗebe musu tsalki ba. Aw bi tulil mukusi, ko kuma saboda tsawon daɗewa, sun daɗe ga wurin, tafki ne sun daɗe wurin, sun yi wani canzawa na gamsa kuka, wannan ba la yadurruka, fa innahu la yadurru, wannan bai cutarwa. Wa yusta'malu, ana aiki da shi bil ada, cikin al'ada, wal ibadati, da ibada. Nan za mu dakata insha Allah.